53. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم الشيعة لما حدثوا لم يكن الذي ابتدع التشوع قصده الدين، بل كان غرضه فاسدا، وقد قيل إنه كان منافقا زنديقا. فأصل بدعتهم مبنية على الكذب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وتكذيب الأحاديث الصحيحة، ولهذا لا يوجد في فرق الأمة من الكذب أكثر مما يوجد فيهم، بخلاف الخوارج فإنه لا يعرف فيهم من يكذب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايا هكا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 23 ga watan al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 7 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 53 cikin wannan littafi, inda a satin da ya gabata Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin bayanin da yake yi na tarihin faruwar ƙungiyoyi masu dangantaka da musulunci, ya yi maganar khawarij a baya, ya yi maganar jahmiya, yana maganar shi'a, inda ya ambata mana cewa shi'a farkon bayyanarta ba addini ne manufarsu ba, manufarsu manufa ce mummuna, saboda ta samo asali ne tun farko daga hannun wani Bayahude wanda ya da'awar shiga musulunci, wanda ake kira masa Abdullahi bin Saba, ana masa laƙabi da Ibn Sauda, wanda ya yi da'awar ya musulunta, amma ba musuluncin ne a zuciyarsa ba, ya shigo musulunci ne da niyyar ya kawo hargitsi, da niyyar ya lalata aƙidun mutane. Shi ya fara bayyana wasu maganganu da wasu aƙidu waɗanda daga baya aka assasa addinin shi'a a kansu. Cikin addinan da a cikin aƙidun da ya bayyana, a fifita Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu akan dukkanin sahabbai da ma Abubakar da Umar, sannan cewa shine ya fi cancanta ya zama khalifa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sannan Abubakar da Umar da Uthman sun kwaci wannan shugabanci ne daga wajensa ba don sun cancanta ba. Shine farkon wanda ya fara kawo batun nassi cewa imama, wato shugabanci Sayyidina Ali, wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam wahayi cewa bayan wafatinsa Sayyidina Ali ne zai zama khalifa bayansa. To masana tarihi sun ce tun gabanin ma ya shigo musulunci yana addinin Yahudanci, yana da da'awar cewa Yusha ibn Nun shine wasiyyi na sayyidina na Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka da ya shigo musulunci sai ya taho da kwafin wannan aƙidar, ya sake mata riga, ya sa mata riga ta musulunci.
Yana daga cikin waɗanda suka riƙa ruruta wutar fitina akan Sayyidina Uthman, suka ziga wawaye daga garuruwa daban-daban wanda har suka shigo Madina suka yi masa kisan gilla. Shi ya fara kawo waɗannan aƙidu, aƙidar imama da kuma aƙidar wato sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma aƙidar cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ware Sayyidina Ali da wasu da Ahlul Baiti da wani ilimi na sirri wanda babu wani wanda ya san shi sai su, su kadai suka san wannan ilimi na sirri. Don haka dole ne a bi su in ana san a samu wannan ilimi, wanda tun a lokacin Annabi sallallahu, tun a lokacin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu aka fara yada wannan jita-jitar, wanda har Wahab ibn Abdullah Abu Juhaifa As-Suwa'i yayi wa Sayyidina Ali tambaya cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da wani ilimi wanda bai gaya wa mutane ba? Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya bashi ansar da cewa a'a, sai dai wannan littafin da yake gaban mu shine Alqur'ani, da kuma fahimtar da Allah yake ba wa mutum na Alqur'ani, da fahimtar Alqur'ani da Allah yake ba wa mutum musulmi, sai kuma abin da yake cikin wannan takaddar. Ya fito masa da wasu takaddu, ya ce wa ma fi hadhihi sahifa. Aka tambaye shi to meye a cikin takaddun? Ya ce abin da yake cikin takaddun al-aqlu wa fikakul asir wa alla yuqtala muslimun bi kafir. Abin da yake cikin wannan takardu shine magana akan diya, yayin da wani ya yi kisa ko ya ji ma wani rauni, yaya diyar za ta kasance? To bayanin diyat ne shine al-aql. Sai kuma fikakul asir, magana akan cewa duk mutumin da yake musulmi ya fada a hannun abokan adawa, abokan gaba, yana da kyau a ‘yanto shi, a karɓo shi, ko da za a biya wani abu ne a karɓo shi a yi wannan, shine fikakul asir. Sai kuma hukuncin cewa la yuqtalu muslimun bi kafir, ba za a kashe musulmi ba dan ya kashe kafiri, sai dai a biya diya. To ya ce masa wannan su kaɗai ne abin da yake cikin kungun wannan, kuma abubuwa ne wanda daman kuma sauran sahabbai ma duk sun san wannan, su haka ba wani ilimi ba ne na sirri. To shi yana daga cikin waɗanda suka fara yayata wannan, har ma suka kai ga danganta sanin gaibu zuwa ga a'imma, cewa a'immar su sun san gaibu, wato abin da Allah subhanahu wataala kaɗai ya sani to su su sani. Saboda haka sun san abin da yake ɓoye a sammai da ƙasa da abin da yake ƙarƙashin ƙasa, haka babu abin da yake ɓoyuwa gare su. Sun san sanda za su mutu da inda za su mutu, kuma ba za su mutu ba sai sun ga dama su mutu. Wanda aƙida ce da take wato tarihin su magabatan nasu yana warware wannan. Kaga kenan Sayyidina Hussein da suke ta kuka, shi ya ga dama kenan ya mutu, ya ga dama a kashe. To wanda kuma ya zaɓi a kashe shi, ya zaɓi mutuwa, kuma dan menene za ka yi kuka cewa an kashe shi bisa zalunci? To wannan duk yana nuna maka cewa aƙida ce da take kunshe da tufka da warwara. Sai dai abinda ya kamata mu sani, za mu ƙara kuma yin bayani a kansa, shine cewa ba duka abinda ake kira tashayyu shi an ci a wancan lokacin yake ɗauke da waɗannan ma'anoni ba, yake ɗauke da waɗannan aƙidu marasa kyau. Ba duka wanda aka danganta da tashayyu a wancan lokacin, a zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai, ba dukansu ba ne suke ɗauke da waɗannan miyagun aƙidun. Saboda mun ce ita kalmar shi'a ɗin ta fara bayyana ne a matsayi na magoya baya, kawai magoya baya. Kalma ce kuma ana amfani da ita akan magoya bayan Ali da waɗanda suke goyon bayan abokin husumarsa, abokin hamayyarsa Muawiya ibn Abi Sufyan. Saboda haka ana cewa shi'atu Ali, ana cewa shi'atu Muawiya. Don haka a nan kalmar shi'a a wannan lokacin ba ta nufin wata aƙida ta musamman da ta saba wa nassin Alƙur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai dai ana bayani ne akan goyon baya. To duk wanda suke tare da Sayyidina Ali suka yaƙi mutanen, wato mutanen Sham, to ana kiransu shi'atu Ali. Wanda kuma suke tare da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma da mutanen Sham waɗanda suka yaƙi da mutanen Iraki, wato Ali da mutanensa, ana kiransu shi'atu Muawiya. Don haka kalmar shi'a ɗin kalma ce da duka ana dangantawa duka ɓangarorin biyu.
To kaga anan ba wata aqida take nunawa ba, kalmar shi'ar tana nuna abinda kalmar take nunawa a harshen Larabci. Kalmar tana nuna a harshen Larabci al-atba, mabiya. Saboda haka magoya bayan Sayyidina Ali sunan su Shi'atu Ali, magoya bayan Sayyidina Muawiya sunan su Shi'atu Muawiya. Don haka anan ba ta kunshe da batun sakin sahabbai, batun kafirta sahabbai, batun fifita Ali radiyallahu anhu akan Abubakar da Umar. Babu wannan a ciki, ballantana a ciga wasu batutuwa da suka fi wannan girma. To amma daga baya sai ya zanto an lulluɓe kalmar, wato an shigar da abubuwa da yawa ƙarƙashin kalmar, musamman ma a ƙarshe-ƙarshe sai ta zanto kalmar shi'a ɗin ba ta ɗaukan wata ma'ana sai mummunar ma'ana. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa na 17 shafi 448 da shida, a Majmu'ul Fatawa 446 yake cewa abin da ya kamata a yi la'akari da shi shine lafazin tashayyu, at-tashayyu al-mutawassit, wato lafazin tashayyu'i shi'anci tsaka-tsaki, wallazi madmunuhu tafdilu Ali wa taqdimuhu ala ghayrihi wa nahwi dhalika, wanda abinda ya kunsa shine fifita Ali da gabatar da shi akan wani da sauran irin wannan. Falam yakun hadha min ihdath zanadiqa, to wannan ba zindiƙai bane suka farar da shi, bi khilafi da'awar nassi wal isma, sabanin da'awar cewa an yi nassi akan halifancin Ali da 'ya'yansa, da kuma da'awar cewa su waɗannan a'imma dukan su ma'asumai ne. Yace fa innal ladhi ibtada'a dhalika kana munafiqan zindiqan, wanda ya kirkiro waɗannan aqidu munafiki ne, zindiki ne, wanda shine Ibnu Saba da jama'arsa da waɗanda suke goyon bayansa lokacin da suka samu dama suka kashe Sayyidina Usman, suka shigo da rarrabuwar kai a cikin al'umma, wanda har ta kai ma wasu daga cikinsu suka riƙa da'awar cewa Sayyidina Ali ya zama Allah, suka riƙa jingina masa uluhiyya. Da labarin da ya kai masa cewa Ibnu Saba yana daga cikin waɗanda suke yayata wannan aƙida, ya yi yunƙurin kashe shi, daga baya kuma ya kore shi ya koma can Mada'in, kamar yadda wancan satin muka ambata. To amma akwai al-mufaddila, Ibn Taymiyyah zai zo ishara akan su a cikin karatunmu insha Allah. Akwai al-mufaddila waɗanda su sun zama shi'a ne saboda fifita Sayyidina Ali da suka yi akan Usman. Fifita Sayyidina Ali da suka yi akan Usman, amma ba dan sun ƙi Abubakar da Umar ba ko kuma sun ƙi yadda da cancanta su. Waɗannan ana kiransu al-mufaddila. Akwai waɗanda wato suka yadda cewa Abubakar da Umar khalifancin su gaskiya ne kuma sun cancanta, amma Ali ya fi cancanta da shugabanci. To wannan kaga tashayyu ne ghalib, shi an ci ne wanda yake ya yi zurfi sosai, shi an ci ne mai zurfi. To amma tashayyu inda yake fifita Ali akan Uthman, wannan ba ya da zurfi. Wannan an same shi da yawa a cikin wasu daga cikin magabata, wato cewa Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Uthman daraja. To in ya kai ga taɓa sahabbai ko shi kansa Sayyidina Uthman ɗin da sauran sahabbai, to wannan kuma ya zama shi'anci mai tsauri, shi'anci mai tsauri. In ya kai ga zagin sahabbai ko kuma fifita Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar, to wannan kuma ya zama raft, ya zama rafidanci, wanda shine a yanzu ake gani, wanda daga yanzu da zarar aka ce shi'a to rafidancin ake nufi, ba irin wancan shi'ancin na tsaka-tsaki ba. To a nan za mu ga Imam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa fa aslu bid'atihim mabniyatun 'ala al-kadhib, asalin bid'ar su ta ginu ne akan ƙarya. Asalin bid'ar shi'a ta ginu ne akan ƙarya ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a bisa annabi ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa takdhib al-ahadith as-sahihati, da kuma ƙaryata ingantattun hadisai. Wannan zamu ga cewa a cikin wannan maganar tashi yana nuna cewa ita wannan shi'a an gina ta akan waɗannan abubuwa guda biyu. Abubuwan nan guda biyu shine yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya, Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da faɗar abubuwan da ba su inganta ba a jingina masa. Sannan abu na biyu, ƙaryata abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi masa ƙarya ta hanyar jingina masa abin da bai faɗa ba a ce ya faɗa, ko ta hanyar jingina wa Sayyidina Ali abin da bai faɗa ba a ce ya faɗa, ko ta hanyar jingina wa ‘'ya'yan Sayyidina Ali da jikokinsa maganganun da ba su faɗa ba a ce sun faɗa. Wani abu na farko ke. Abu na biyu kuma ƙaryata ingantaccen hadisan da sahabbai suka rawaito, wanda kuma wannan tunda har sun kafirta sahabban, kaga ba za su taɓa yarda da wani abu da suka rawaito musu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa wannan ta kai su ga hasuka ga Alƙur'ani, tunda su wannan sahabban su suka yi dakon Alƙur'anin, su suka fara karantar Alƙur'anin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan suka karantar da 'yan bayansu, su ne kuma suka tattara Alƙur'anin wuri guda. Waɗannan da suke zagi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman ƙarƙashin wato ƙarƙashin su kuma da kwamitocin da aka kafa, kamar kwamitin Zaid ibn Thabit wanda suka yi aikin tattara Alƙur'anin, to kuma duk sun kafirta waɗannan. Kaga abinda wannan zai haifar shine sukan Alƙur'anin kansa, kuma abinda ya faru kenan, ya zama na sun soki Alƙur'anin cewa shi kansa Alƙur'anin ba su yarda cewa shine Alƙur'anin da Annabi sallallahu da Allah subhanahu wataala ya saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A da'awar su cewa cikakken Alƙur'ani yana can a hannun a wurin Mahdi wanda yake ɓoye a cikin ƙarƙashin ƙasa a cikin kogo, zai bayyana da wannan Alƙur'anin lokacin bayyanarsa, idan lokacin bayyanarsa yayi zai bayyana da Alƙur'anin cikakke, kuma girmansa yayi mangalar jaki, to ba kaɗan ba ne, ba zai ɗauku ba. Saboda kaga kenan duk ayoyin da suke Alƙur'ani mafi yawancin su duk an zubar da su kenan, kuma an zubar da su ne a yadda suke da'awa cewa saboda suna ambatar falalar Sayyidina Ali da cancanta da ya zama halifa. To asalin maganar cewa aqidar su ta ginu akan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarerai, wannan har daga cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga shi'ancin sun faɗi haka, kamar Ibn Abil Hadid. Ibn Abil Hadid wanda ya sharhin littafin Nahjul Balagha, a cikin wani littafi yana cewa inna aslal akadhib fi ahadith al-fada'il kana min jihati shi'a. Asalin ƙarerayen da ake wato ruwaitowa na falala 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 ce asalinsa tushensa daga shi'a ne, shi ɗan shi'an ne amma yake faɗar haka. Fa innahum wada'u fi mabda'i al-amri ahadith mukhtalifa fi sahibihim, ya ce su suka fara ƙirƙirar hadisai na ƙarya dan su bayyana martabar Sayyidina Ali, shine sahibinsu, dan su bayyana martabar sahibinsu. To daga nan ya ce sai kuma masu girmama Sayyidina Abubakar su ma aka samu wasu sun ƙirƙiri hadisai sun na falala Abubakar. To kaga tushen ƙaryar ta faro a faɗarsa shi kansa, wanda kuma shi yana dangantuwa zuwa ga Shi'a. Wani ba Shi'a ya san Ibn Abil Hadid dan Shi'a ne, kuma ya yi sharhin littafin Shi'a ne Nahjul Balaga, a ciki yake faɗar wannan. A muƙaddimar Sahih Muslim, ɗaya daga cikin almajiran Sayyidina Ali, kamar yadda Abu Ishaq As-Sabi'i, Amr ibn Abdullah Abu Ishaq As-Sabi'i yake cewa ɗaya daga cikin almajiran Ali ibn Abi Talib yana cewa qatalahumullah, yana nufin Shi'a, ayya ilmin afsadu, ke cewa Allah wadaransu ko Allah ya la'anci waɗannan mutane, sun lalata ilimi da yawa. Yana nufin abubuwan da suka riƙa danganta wa Sayyidina Ali hatta kai masu karatu su kasa bambance abin da ya inganta da wanda bai inganta ba, su kasa bambance ƙarya da gaskiya, saboda ƙarerayen da suka rihi suna jingina Sayyidina Ali. Babu cikin sahabbai wanda aka yi ƙarere aka jingina masa kamar Sayyidina Ali, shi yafi kowa yawan ƙarerayen da aka jingina masa, a dinga cewa ya faɗa abu kaza alhalin bai faɗa ba. To shine wasu daga cikin almajiran Sayyidina Ali yake cewa qatalahumullah ayya ilmin afsadu, sun ɓata ilimi mai yawa. A mun san Sayyidina Ali yana daga cikin manyan malaman sahabbai, yana daga cikin malamai manya na sahabbai, kasancewa ɗaya daga cikin halifofin Annabi guda huɗu shiryayyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi riko da sunnar su. To kaga yana tattare da ilimi mai yawa, amma waɗannan mutane suka lalata ilimin su ta hanyar gingina ƙarerai da yawa, ta yadda mai karatu In yana karantawa, in ba Allah ya bashi basirar tantance maganganu ba, ba lalle ya iya tantance na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. Haka nan Abdullahi ibn al-Mubarak, ɗaya daga cikin limaman wannan al'umma, yake cewa addinu li ahli al-hadith wal kalamu wal hiyal li ahli ar-ra'yi wal kadhibu lirrafida. Addinu li ahli al-hadith, ya ce addini yana nan ga masu riko da hadisi, sune ahli sunna, masu riko da hadisi suke riƙe da addini. Wal kalamu wal hiyal li ahli ar-ra'yi, abin nan kuma ilmul kalam da ilimi na dabaru, na 'yan dabaru, to yana gurin masu aiki da hankali, wanda tsuntsurar hankalinsu suka sa gaba. Don haka kullum za su yi ta ƙoƙarin samar wa kansu da wasu shubuhohi ko wasu hanyoyi da na dabara da za su ƙetare wata doka ta Allah da manzansa. Ya ce to waɗannan su kuma abin da suka yi fice a kansa kenan. Sai ya ce wal kadhibu, ƙarya kuma lirrafidati. Rafida su ne mabiya addinin Shi'a waɗanda suke kafirta sahabbai da Abubakar da Umar da Nana Aisha da Hafsa da sauransu. Wannan su ne Rafida, wato Shi'a ta wadda take ta mafi muni. Domin kamar yadda na gaya muku, kalmar Shi'a a wancan lokaci kalma ce da ba ta ɗauke da wata matsala, illa kawai tana nuna mabiya. Ta zo kuma tana nuna wasu abubuwa ƙanana wanda ba su yi tsanani ba. A ce kana fifita Ali akan Sayyidina Usman, wannan ba ya da tsanani. Ce tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman kusan suna daidaito haka a daraja. Je Zahabi yake cewa la'alla ya zanto ma matsayin su ɗaya a lahira, a aljanna. Duk da cewa mu ahlus sunna, jumhurin ahlus sunna sun tafi akan gabatar da Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali, kamar yadda tartibin su yake a khilafa, kamar yadda suke a halifofi, a Usman shi ya gabaci Ali, to haka nan a daraja ma ake gabatar da Usman. Ashhab, kamar yadda aka sani, ɗaya daga cikin almajiran Malik, yake cewa an tambayi Maliku, Imam Malik, an Rafida, game da su masu bin addinin Shi'anci. Faqala la tukallimuhum wa la tarwi anhum fa innahum yakdhibun. Abinda Imam Malik ya ce kenan, la tukallimuhum, kada ka riƙa magana da su, kada ka tsaya kana tattauna da su, kada ka ce zaka karɓi hadisi daga irinsu, ire-irensu, domin ƙarya suke, sukan yi ƙarerai. Kaga tun a wancan lokaci duka malamai sun riga sun musu wannan tabo na cewa suna yin ƙarerai, don haka ba a karɓar hadisi daga wajensu. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan magana a cikin Minhajus Sunna na ɗaya shafi na 60, haka nan Al-Zahabi ya kawo ta a cikin Lisanul Mizan a muqaddimarsa shafi na 10. A Lisanul Mizanul abin Ibn Hajar nake so, ba Zahabi ba, Ibn Hajar ya kawo ta a cikin Lisanul Mizan. Ibn Abi Hatim a cikin littafinsa Al-Jarh wa Ta'dil, jalladi na biyu, shafi 100, shafi na 28, yake cewa Al-Mu'ammal Ibn Ihab yana cewa ya ji Yazid ibn Harun. Yazid ibn Harun ɗaya daga cikin manyan malamai ne magabata, cikin malaman Imam Ahmad, mutumin Wasit ne, cikin malaman Imam Ahmad, Wasit a cikin Iraki, yana cewa la taktub anir Rafida, kada ka rubuta hadisin Rafida, kada ka rubuta hadisansu, fa innahum yakzibun, saboda suna yin ƙarya, suna yin ƙarya. Haka nan Ar-Rabi ibn Sulaiman al-Muradi, almajirin Imam Shafi'i ne, shine wanda ya rawaito mana littafin Risala na Imam Shafi'i, yana cewa ya ji Imam Shafi'i yana cewa lam ara ahadan min ashabil ahwa'i ashhadu bizuri min ar-Rafida. Lam ara ahadan min ashabil ahwa'i ashhadu bizuri min ar-Rafida. Imam Shafi'i yana cewa ban taba ganin daga cikin 'yan bid'a wanda yake shaida zur kamar Rafida ba, sune Shi'a. Ke bai taba ga cikin 'yan biɗa waɗanda ba wahala sun ƙirƙiri ƙarya sun faɗa irin Rafida. Wannan yana cikin littafin Adabu Shafi'i na Ibn Abi Hatim Ar-Razi, shafi 144. Haka nan Hammad ibn Salama, Hammad ibn Salama ibn Dinar al-Basri, ɗaya daga cikin malaman hadisai, yake cewa akwai wani bashi'e da ya tuba, da shi aike sai tuba, Rafidi ne sai tuba. Sai yake gaya masa cewa kunna idza ijtama'na fastahsanna shay'an ja'alnahu hadithan. Kunna, mun kasance idan muka haɗu muka yi taro Muka yadda cewa abu kaza mai kyau ne mu a gunmu, yayi mana kyau, to sai kawai mai da shi hadisi, sai mu riƙa cewa annabi ya faɗa ko Ali ya faɗa ko shi kenan. Daga nan mabiya sai su ɗauka. Wannan yana nan cikin littafin Al-Jami' li Akhlaq ar-Rawi wa Adab as-Sami' na Al-Khatib al-Baghdadi, mujalladi na 1 shafi 138, da kuma Lisanul Mizan na Ibn Hajar, mujalladi na 1 shafi 204. Ibn al-Jawzi a cikin littafin sa Al-Mawdu'at, Ibn al-Jawzi yana littafin da ya tattara hadisai da aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarya. To a farkon littafin sai yake a cikin littafin wajen shafi 338 sai yake cewa Fada'ilu Ali radiyallahu anhu sahiha kathira. Akwai hadisai na falalar Sayyidina Ali masu yawa. Akwai hadisai sahihai na falalar Sayyidina Ali wanda suna nan da yawa. Imam Ahmad ya kawo su a cikin Fada'ilus Sahaba, haka nan Nasa'i ya tara su a cikin Khasaisu Ali wanda yana cikin As-Sunan al-Kubra. Haka malaman sunna sun ruwaito hadisan falalar Sayyidina Ali da dama a cikin littattafansu. Yace to suna nan da yawa, baya buƙatar sai an yi ƙarya don a ambaci falalarsa. Kamar yadda Sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba sa buƙatar sai ka ƙirƙiri ƙarya don ka bayyana falalarsu. Akwai ingantattun hadisai masu yawa waɗanda suke tabbatar da cewa waɗannan mutane ne masu falala masu daraja. Sai ya ce ghaira annar rafidati lam taqna, sai dai duk da haka rafida wannan bai gamsar da su ba. Fa wada'at lahu ma yad'u la ma yarfa'u, sai suka kirkiri kare da yadda za su kaskanta Ali ba su ɗaukaka shi ba. Maganganun da kaskanta shi za su yi ma ba ɗauka shi za su yi ba, da har ba su yarda da abin da Allah ya mishi na daraja da falala ba, sai sun kirkiri wannan abu, to kaga ƙasa suke yi da shi ba sama suke yi da shi ba. Wannan yana cikin littafin sa al-mawdu'at. Haka nan yake cewa ka sani cewa rafida iri uku ne. Yace sinfun sami'u shay'an min al-hadisi fa wada'u ahaditha wa zadu aw naqasu. Yace akwai waɗanda sun nemi hadisai, ilimin hadisi daga cikin su, sun ji wani abu sai ya zanto suna ƙarawa suna ragewa, wato akan abin da suka sani sai su ƙara ko su rage wani abin da yake na gaskiya daga ciki. Yace sannan akwai wani kaso, wani rukuni, su kuma lam yasma'u fatarahum yakdhibuna ala Ja'far as-Sadiq wa yaquluna qala Ja'far qala fulan. Yace sannan akwai wani kashi su kuma daga cikin su ba su da wani abu da suka nema na ilimin hadisin, amma kuma suna ƙarya su ce Ja'far, Sayyidina Ali ya ce kaza, Ja'far as-Sadiq ya ce kaza, wani ya ce kaza, wato daga cikin ahlul bait. Sai kuma kashi na uku ya ce sune awamul jahala, awamun jahala yaquluna ma yuriduna mimma yasughu fil aqli mimma la yasughu fil aqli, mimma yasughu fil aqli wa mimma la yasughu. Yace sai kuma jahilan cikin su wanda su kuma duk abin da yazo bakin su kawai suke faɗa, wanda hankali zai ɗauka da wanda ma hankali ba zai ɗauka ba. Wannan yana cikin al-mawdu'at na Ibn Jawzi a shafi na juz'i na 1 shafi 338. Wannan dan mu fahimci cewa wannan magana da Ibn Taymiyyah yayi magana ce da malamai suka gabace shi akai, ba wai magana ce da shi ya kirkiro ta kawai dan ya tsane su ba ya faɗa. Shi yasa na kawo mana waɗannan maganganu na tun daga kan sahabban Sayyidina Ali, shi su kansu abinda tun daga kan shi amma kansu abinda Ibn Abdul Hadid ya faɗa da abinda kuma su almajiran abinda suke cewa waɗannan mutane sun ɓata ilimin Sayyidina Ali, da kuma maganganun wasu malamai da a'imma irin su Imam Malik, su Shafi'i da sauransu, dan a fahimci cewa Ibn Taymiyyah ba haka ya kirkiri maganar ba, ya faɗa cewa mutane ne waɗanda suke sun gina mazhabar su akan ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa takdhib al ahadith as-sahiha, da kuma ƙaryata hadisai ingantattu, da kuma ƙaryata hadisai ingantattu. Wato cikin abinda zan ƙara akama akan waccan gabar ta farko, saboda yawan ƙarerai da Shi'a suke yi a wancan lokacin, kun san matattararsu ita ce Iraq, don anan Sayyidina Ali ya mayar da hedikwata lokacin da rikici ya barke har aka kashe Sayyidina Usman a Madina. Bayan an zaɓe shi ya zama khalifa, sai ya ɗauki hedikwatar abin nan Asima ta khilafa, hedikwata ta halifanci, sai mai da ita Iraki, sai mai da ita Kufa, Kufa cikin ƙasar Iraki. Kufa an An samar da garin Kufa zamanin Sayyidina Umar, sai ya mai da wato cibiyar halifanci sai ta koma Kufa. Don haka duk waɗanda suke mabiyansa na gaskiya da na ƙarya duk sai suka zama sun yawa a nan. Don haka sai ta zama na nan ne cibiyar shi'anci. Wanda har yanzu abin nan Iraki kun san akwai, yanzu haka ma dai an kwaci ƙasar an danka musu gaba ɗaya, gaba ɗayanta suna cin karensu ba babbaka. To tun a wancan lokaci Shi'a ta yi ƙaurin suna, wato Iraki ta yi ƙaurin suna da wannan, musamman Al-Kufa. Al-Kufa a wancan lokacin Al-Basra Nawasib ne ma a cikinta, ba Shi'a ba. Yanzu ne Shi'a ta yi ƙarfi, a da Qadariyya ne da Nawasib su ne Al-Basra. Shi yasa Ali ibn al-Madini, inda jin Ibn Ma'in ne yake faɗa ko waninsa, cewa Ali ibn al-Madini idan in ya zo Madina azhara sunna, wa idza kana bil Basra azhara tashayyu. In yana Madina ya bayyana sunna, in ya koma Iraki, abin nan, in ya koma Basra sai ya bayyana tashayyu. Na ga muku kalmar tashayyu ba shine kalmar rafidanci ba, kakku zace lalacewa yi. A wancan lokacin a Basra Nawasib ne, an fahimta, Nawasib ne a gurin masu gaba da Sayyidina Ali da mutanensa. To in ya je can sai ta faɗar falalar Sayyidina Ali, sai aga kamar ɗan Shi'a. Shine abin da ake nufi. Ya shiga cikin waɗanda kullum suna kushewa Sayyidina Ali da ‘'ya'yansa, shi kuma in ya je sai ta bayyana falalar hadisan falalar Sayyidina Ali. Shine ma'anar azharar tashayyu. An fahimta? To kuma zaka ko a wancan lokacin Albasra ba ta daga cikin garuruwan Shi'a, sai dai Kufa. Kufa kuma saboda nan ne asima, wato cibiyar khalifanci lokacin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. To a wannan lokacin sai ya zama hadisan da suke fitowa daga Iraki, don hadisi in sanadinsa ɗan Iraki ne, to sai malamai su dinga ɗan ɗari-ɗari da shi, sai su riƙa ɗari-ɗari da shi. Saboda mai? Saboda an san cewa yanzu nan sa ƙirƙiri ƙarya su danganta ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda cimma muradinsu. Zuhuri yana cewa, kamar yadda ke cikin Alkamil fi Du'afa na Ibn Adi, Az-Zuhri yana cewa innal haditha, Az-Zuhri malamin Imam Malik ne, sunan shi Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri, yake cewa innal haditha la yakhruju, ko innal haditha la yakhruju min indina shibran. Hadisi zai fita daga wajen mu shibir, wato ɗani ɗaya, bai huce ɗani ɗaya ba haka, daga nan zuwa nan. Amma in zai dawo mana sai ya dawo mana zira'i. Wato an buɗa shi, an buɗa shi, an cuccusa wasu abubuwa da yawa, an masa jela, an masa fuka-fukai, an masa kunnuwa. To wannan yana nuna maka a wancan lokaci ma ana ɗari-ɗari da hadisi. Abin Imam Malik yana kiran Iraki Darud Darb, wato makera. Yana kiran makera, wato can ake kera hadisai a zubo muku da shi, kamar yadda ake kera kuɗaɗen da ake mu'amala da shi a kasuwanni, to haka ake kera hadisai da ake watsa shi cikin mutane don su mu'amala da su. To duk wanda yana tabbatar maka da maganar da shi Ibn Taymiyyah yayi anan na cewa sun gina asalin addinin su mabniyatun ala al-kadhibi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Magana ce ta malamai tun gabanin Ibn Taymiyyah. Shi Ibn Taymiyyah dunkule ta ne ya faɗe ta anan. Sannan gaba ta biyu cewa wa takdhibil ahadith sahihati, da gairiyata hadisai sahihai. Wannan a hankalce kowa zai fahimci wannan, tunda sun kafirta Abubakar da Umar da sauran manyan sahabbai, sun ce waɗanda suka yi zauna ba su yi ridda ba sai ‘yan kaɗan, ba su a ƙirga su da ‘yan yatsun hannu ba. To kaga ashe duka hadisan da waɗannan sahabban za su ruwaito a gurin su duk ƙarya ne, ba su karɓe su ba. Dan Shi'a zai karɓi hadisan Abu Huraira? Kaga duka hadisin Abu Huraira a gurin ɗan Shi'a ƙarya ne. Dan Shi'a zai karɓi hadisin na Aisha? Duk hadisin da na Aisha ta ce ta ga Annabi, ta ji Annabi, abu kaza ya faru tsakaninta da Annabi, a gurin su ƙarya ne. Ba su yarda da shi ba. Za su yarda da hadisan da Sayyidina Usman ya ruwaito, za su yarda da hadisan da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, duk ba za su, ko Anas ibn Malik, ba su yarda da duk sahabban nan sun tattara su, sun kafirta su, sun wato bata musu suna. Saboda kaga ƙaryata hadisai sahihai wannan wani abu ne hadis wala haraj.
Shi yasa yana daga cikin ƙoƙarin da suke ta yi shine sukan Bukhari, littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yawanci abubuwan da zaka ga ana ta yaɗa su na sukan Imam Bukhari ko hadisansa asali daga Shi'an ne. Daga Shi'an ne, saboda sun san cewa musulmi na sunna sun riƙe littafan hannu biyu kuma suna darasta su. Saboda haka bari su ƙaryata su, bari su soke su. Idan suka soki Bukhari da Muslim, kaga sauran zai musu sauƙi, tunda Bukhari da Muslim su ne sama. To in ka soke su, kaga sauran kuma duk zai sauƙi wajen a soke su. To Bukhari da Muslim ma an ce bai isa ba, ina kuma ga Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah? Kaga wannan ya sauƙi, za a soki sha'anin su. To shi ne abinda yake faɗa. Suna ƙaryata hadisai sahihai domin suna sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tuhumar su da cewa in banda ƴan kaɗan daga cikin su sun yi ridda, kuma suna tuhumar su da sun bar addini, suna tuhumar su da cewa sun zalunci ahlul baiti. Don haka babu wani abu da za su karɓa daga wajen su sai daga a'imma, sai daga limaman su wanda suke da awar cewa ba sa kuskure, ba sa mantuwa, ba sa kuskure, ba sa mantuwa, ballantana su yi zunubi, ba sa yi. Saboda haka abin da ya zo daga a'imma shine gaskiya, abin da ba daga a'imma yake ba to ba za su karɓe shi ba. To kaga wannan shine ƙaryata hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da dama. Al-Hafiz Al-Zahabi rahimahullah a tarjamar Aban ibn Taghlib Al-Kufi a cikin Mizan al-I'tidal yana cewa shi'iyyun jaldun lakinnahu saduq, wato ɗan shi'a ne, wato ɗan shi'a ne wanda yake mai tsauri, mai tsaurin ra'ayin shi'anci, amma yana da gaskiya. Wani daga cikin marwaita hadisi ne sunan shi Aban ibn Taghlib. Zahabi ya ce ɗan shi'a ne kuma mai tsaurin ra'ayi a shi'anci, amma kuma yana da gaskiya. Sai ya ce falana sidquhu wa alaihi kadhibuhu, mu za mu amfana da gaskiyarsa, ƙaryarsa kuma ta abin nan, bid'arsa ta ƙare a kansa, fa alaihi bid'atuhu, bid'arsa ta ƙare a kansa. Yace Ahmad ibn Hanbal ya abin nan ɗinsa, ya wasaƙa shi, ya ce amintacce ne, ya yabe shi. Haka nan Ibn Ma'in, haka nan Abu Hatim, wannan manya-manyan malaman hadisi duk sun yabi shi wannan mutum, duk da cewa ɗan shi'a ne riƙaƙƙe. To sai Zahabi yake cewa to wani zai iya tambaya ce ta yaya za mu ce ɗan bid'a ne kuma mu ce amintacce ne, karɓaɓɓe ne, tare da cewa amintacce a gurin malaman hadisi shine wanda yake da wato addini ta fuskar adala, yana da addini, baya da matsala a addininsa, sannan kuma yana da kiyaye abin da ya ji na ilimi, shine ake cewa siƙa. To ta yaya ɗan bid'a ya zama siƙa, kuma ta yaya zai zama adali gashi yana da bid'a? To shine sai yake cewa bid'a a iri biyu ce. Akwai bid'a karama, sai ce ka guluwu tashayyu ko tashayyu'un bila gulu. Guluwu tashayyu shine zurfi a cikin sha'anin shi'anci da kuma shi'ancin da bai yi zurfi ba. Kamar da muka ce, zurfi a cikin sha'anin shi'anci, ka riƙa ganin cewa Abubakar da Umar sun cancanci su zama su ne halifofi, amma Ali ya fi su cancanta. Wannan kayi shi'anci mai zurfi. Amma in ka kai ga taɓa Abubakar da Umar da cin zarafinsu, to wannan kuma ka wuce magana shi'a mai zurfi, ka shiga rawafid, ka shiga irin shi'a yanzu. An gane? Sannan tashayyu bila gulu shine wanda zai ce Sayyidina Ali yana ya fi Sayyidina Usman, duk da ya yarda da Sayyidina Usman, amma yana fifita Sayyidina. Wannan tashayyu ne amma ba gulu. Ko ya riƙa jin san ahlul baiti fiye da kowa, wannan tashayyu ne babu gulu. Kamar yadda Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn, ɗaya daga cikin malaman Imam Al-Bukhari, duka ashabul kutub sita sun rawaita hadisansa, aka jefe shi da cewa shi'a yake, yace inna ma hiya shi'atu hubbin wa wala, amma sabbu fala. Yace shi'ancin mu da ake jifan mu da shi kawai na soyayya ne, muna san ahlul bait, muna san Ali, muna san ƴaƴansa, muna san, amma mu zagi wani sahabi daga sahabban Annabi ko kusa, ko kusa. To wannan a gurin magabata bid'a ce ita kanta wannan.
Amma ba ta yi nisa ba. Bid'ar inda take shine fifita san su akan san Abubakar da Umar. Dan me ka fifita? Tunda wannan soyayya ce ta addini. Akwai bambanci tsakanin soyayyar addini da kuma soyayya ta ɗabi'a, irin ta al'adar da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Mutum ya so mahaifinsa, ya so mahaifiyarsa, ya so ‘'ya'yansa, ‘'ya'ya so mahaifinsu, ya so matarsa, matar so mijinta, ya so wanda yake kyautata masa daga cikin mutane. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a, ɗabi'a ce ta halittar ɗan adam. Kuma ba a ɗan adam ba ma, hatta a dabbobi akwai wannan. Dabba tana son ‘'ya'yanta ƙanana, tana tausaya musu, tana taimaka musu. Haka nan ‘'ya'yan ƙanana dabbobi suna bin iyayensu. Jinsin dabbobi suna haɗuwa wuri ɗaya su yi tafiya tare su da tare. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake a cikin fitira ta halitta. Wannan babu matsala dan ka so wani so mai yawa saboda wani dalili, amma ba so ne na addini ba. Shi yasa ɗa musulmi zai so babansa ko da kafiri ne, duk da kafiri ne babansa amma zai so shi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta. Waye man ahbabta a nan? Ali abin nan Abu Talib. Yace ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Allah ya tabbatar wa Annabi cewa yana son Abu Talib, duk da cewa Abu Talib bai musulunta ba, amma Allah ya tabbatar cewa Annabi yana son sa. Wannan babu matsala, soyayya ce ta ɗabi'a. Abu Talib ya taimaka masa, ya ba shi kariya da sauransu da sauransu. Saboda haka yayi fatan ina ma ya shiryu, ya karɓi kalmar shahada kafin ya mutu. Saboda haka ya ci damuwa, Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai ke kinsa shiriya a zuciyar wanda kake so ba, Allah ne ke shirya da wanda ya ga dama. To wannan soyayya ce ta ɗabi'a. Saboda haka mutumin da yake mahaifinsa ba musulmi ba, ba zai ci kawai ya ƙi shi ba ƙiyayya ta ɗabi'a, zai je yana son shi, zai so abin nan. Kamar yadda Annabi Nuhu ya so ɗansa ya kuɓuta, yayyayyai cewa ya zo shiga jirgin ruwa, ya zo shiga jirgin ruwa. Ba zai yi mata wannan nacin ba har bayan ya halaka ya dinga kokawa, rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta arhamur rahimin. Ɗana ne fa, ɗana ne fa ya Ubangiji, kuma kai min alkawarin iyalai na zaka ci, kuma kai ga mai gaskiya ne a cikin alkawari, ya ɗana ya tafi haka. Wannan duk soyayya ce ta ɗabi'a. To amma ita soyayya ta addini ita kuma daban, ita kuma daban. Ka so mutum saboda Allah, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Tsakaninmu da sahabbai irin wannan soyayya ce. Ba wanda ya ga Sayyidina Umar ko ya zauna da shi ko Sayyidina Umar ya masa wani alheri, a ce ka je ya dan baka wani abu ko ya raba muku, amma dai kana son su. Annabawan Allah duka, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duk muna ji muna son su. Duk da baka yi zamani da su, baka yi lokaci da su, baka ga ihsanin su ba a tare da kai. Wannan soyayya ce ta addini. Ka haɗu da mutum yau a gaya maka yadda yake riƙe addini, yake wato kula da addininsa da san sunna da san alƙur'ani da sunna da san, ka ji kana son sa. Wannan soyayya ce ta addini. Ita wannan soyayya ta addini ana gina ta ne akan addinin. To idan wani ya zo ya ba wa wani soyayya ta addini fiye da wanda Allah ya ce ya fifita shi a wannan babin, kaga ya zo da bid'a. Allah ya fifita Abubakar da Umar a cikin babin addini da kuma matsayi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda zo ya fifita wasu a kansa, babu shakka wannan ya zo da wata bid'a, duk da cewa bid'a ce karama, ba za ta yi illa ga addininsa ba, ba za ta yi illa ga mutane ba. To shi yasa malamai suke kiranta bid'a sugura. Wannan ba za ta cutar ba. Yace fa hadha kathirun fi tabi'ina wa tabi'ihim ma'a ad-din wal wara'i was sidq. Wannan irin wannan akwai shi da yawa a cikin tabi'ai da atba'ut tabi'ina, tare da cewa suna da addini, suna da tsantseni, suna da kuma gaskiya. Falau rudda hadithu haula ila dhahaba jumlatun min al-athar an-nabawiyya. Da za a tattara hadisan waɗannan mutanen a zubar a ce ba a so, to da hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi, sun bace, tunda su suka ruwaito shi. Wa hadhihi mafsadatun bayyina, a kuma watsar da hadisan Annabi masu yawa, wannan barna ce wacce ke bayyananniya. To wannan Su ne za ka gani a cikin isnadi na Bukhari, Muslim da sauran malaman sunna, sai ga an ce wane wane fihi tashayyu, yana da shi'anci. Ba wai ana nufin yana zagin sahabbai ba ko yana ɓata sahabbai ko abin nan, wataƙila yana da tashayyu, ko dai tashayyu ghali wanda zai riƙa magana akan waɗanda suka yi yaƙi da Sayyidina Ali kai tsaye, ya riƙa sukan Muawiya da sauransu. Wannan tashayyu ne ghali, shi'anci ne mai zurfi, amma bai kai rafd ba, bai zama rafidi ba, tunda yana girmama sauran sahabbai, ya yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman. Illa iyaka kawai ya takallamu ko ya nalu man qatala man haraba Aliyan. Wannan tashayyu ne ghalib, wanda zaka samu irin ruwayoyinsu a cikin sahihai ne. Amma ka samu rafidi irin shi'ar mu na yau, ya hawa minbari ya zagi Abubakar da Umar, ya bata na Aisha, ya jefe ta da mummunar kalma, wannan babu su, babu su. Shine Zahabi yake cewa thumma bid'atun kubra, sannan babbar biɗa kan rafdil kamili, kamar cikakken rafidanci, shine shi'ar yau, wal ghuluw fihi, da zurfafawa a ciki, wal hatt ala Abi Bakar wa Umar radiyallahu anhuma, da sukan Abubakar da Umar da zubar musu da martaba, wa du'a ila zalika, da kuma kiran ma mutane akan su zo su bi wannan aqida. Yace fa hadha an-naw'u, to masu irin wannan bid'ar, la nahtajju bihim wala karama, ba za mu taba wato kafa hujja da su ba akai kasuwa, ba ma buƙata. Sai ya ce wa aidan, har ila yau ma, fama astahdiru al'ana min hadha ad-darb rajulan sadiqan wala ma'muna. Ni a yanzu a iya sani na da mazajen hadisi, mazajen ilimi, ban san wani daga cikin wannan rukunin ba wani mutum mai gaskiya ko mai aminci a cikinsu, babu. Kaga duk da irin faffaɗan ilimi da Allah subhanahu wataala ya ba wa Zahabi na sanin mazaje da tarihinsu, yana daga cikin mu'arrikhi al-Islam. Ibn Hajar ya sha ruwan Zamzam da niyyar Allah ya bashi ilimi na rijal kamar na Zahabi, wanda shi Ibn Hajar ɗin nan huwa man huwa, an san waye shi, amma duk da haka yake addu'ar Allah ya bashi irin na Zahabi. To ya ce shi Zahabi ya ce duk sani na da wannan fanni ba zan iya tuno wani shi'i rafidi ba kuma mai gaskiya. Yace ba zan iya ba. Yace balil kadhibu shi'aruhum, ƙarya ita ce tufar jikinsu, da ita take suke sawa a jikinsu. Wattaqiyatu ditharuhum, ko wattaqiyatu wan nifaqu ditharuhum, taqiya da munafici kuma shine lulluɓunsu, shine mayafinsu. Fa kaifa yuqbalu man hadha haluhu, ta yaya za a karɓi hadisin wanda wannan shine ɗabi'arsa, shine halinsa? Yace hasha wa kalla, sam sam ba za ta ba za ta. To kaga wannan shine kashe-kashen. To a yanzu sai abin ake wato yi wa mutane abin nan a wasa da hankali da ƙoƙarin a kawo musu shubha, sai a buɗe Sahih Bukhari sai a ce ga wani ai an ce dan Shi'a ne, gashi kuma kun ruwaito hadisin sa. Wanda bai san wannan bayanin a tarihance ba sai gigice, da an ɗauko taqrib an buɗe wane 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 shi'iyyun, sai ce to gashi a buɗe littafin ko za ka ga so ko kuna cewa ba a karɓa, to gashi kuma duk ɗan shi'an ne ma suka. To sai ga mutum ya shiga kyarma yana rawar jiki an ƙure shi. Zahabi ya ce fashi'iyyul ghali fi zamanin salafi, ba shi'e mai zurfi a cikin shi'anci a zamanin magabata, wa urfihim da al'adarsu da yaransu, huwa man takallama fi Uthman wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa Ta'ifa, shine wanda yayi mummunar magana akan Uthman ko yayi mummunar magana akan Zubairu ibn al-Awwam ko Talha ibn Ubaidillah da Muawiya wa ta'ifatin mimman haraba Ali radiyallahu anhu wa ta'arrada li sabbihim, ya riƙa bacin su dan sun yaƙi Sayyidina Ali, sun yaƙi da Sayyidina Ali. An san cewa wannan group akwai yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali. To a zamanin can duk wanda ya taɓa waɗannan aka ji wata bakar magana ta fito daga bakinsa dangane da waɗannan bayan Allah da suka yi yaƙi tare da suka yaƙi Sayyidina Ali ko Sayyidina Ali ya yaƙe su, to shi suke cewa ash-shi'iyyul gali, dan shi'a mai zurfi a cikin shi'ancinsa. Wal ghali fi zamanina, mu kuma dan shi'a mai zurfi a zamaninmu, yana magana ne a ƙarni na 8.
Zahabi yana magana ne a ƙarni na 8, yanzu muna ƙarni na 15, kaga shekara 700 kenan. To yana magana ne kafin shekara 700 da ta wuce. Yace to mu a zamaninmu da yaranmu in aka ce wani ɗan shi'a ne mai zafi, ya ce huwa allazi yukaffiru haula isada, shine wanda yake kafirta Zubairu da Talha da Usman da sauran waɗanda suka yaƙi, wanda yake cewa duk kafirai ne. Wa yatabarra'u min ash-shaykhayn aidan, yake cewa ba ruwansa da Abubakar da Umar, yana baran-baran da su. Yace fa hadha dallun mu'assir ko mu'assir, ya ce wannan batacce ne wanda ya mugun tuntube, tuntuben da zai kai shi ga halaka. ولم يكن أبان ابن تغلب يعرض للشيخين أصلا، بل كان يعتقد عليا أفضل منهما. شي wannan Aban da yake magana akan sa da aka ce dan shi'a ne mai gaskiya, ya ce baya sukan Abubakar da Umar, yana dai ga Ali ya fi su. Sai aka ce to dan shi'a ne wanda yake mai zafi a cikin shi'anci, amma baya zagin su. To kaga urfin zamanin Zahabi ma in aka ce wannan dan shi'a ne riƙaƙƙe, to shine mai kafirta Abubakar da Umar. Mu ma yanzu haka an ce dan shi'a ne, ba ma sai ka ce riƙaƙƙen ba, riƙaƙƙen ai riƙaƙƙen ma ba zai faɗu ba, shi ban san ma ba zai musu ba. Saboda haka kaga a wannan a tarihance ga yadda abin yake. Don haka in kana karatun littattafan hadisi kaji an ce wane fihi tashayyu, wane yana da shi'anci, kakka ɗauka irin wannan da muke fafatawa da su a yanzu, ba su ake nufi ba. Waɗancan mutane ne masu gaskiya, masu amana. Shubha ta zo musu akan wasu abubuwa. Mutumin da ya tashi a Kufa, iyayensa kakanninsa suna tare da Sayyidina Ali, sun yaƙi tare da Sayyidina Ali, babu shakka zai ji san Sayyidina Ali ya shiga zuciyarsa fiye da kowa. Haka nan wanda ya tashi a Dimashq, ya tashi iyayensa sun yaƙi tare da Sayyidina Muawiya, sun fafata, wasu ma sun rasa ransu, zai so Muawiya sama da kowa. Saboda ya tashi cikin wani abu ne, amma ba wai waɗanda suka dirfafar sahabba annabi suna kafirta su ba, suna kafirta Abubakar da Umar, suna kafirta Nana Aisha da Hafsa da sauran matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu shakka a wancan lokacin ba ma ta su ake ba, ba a daga musu kafa ko kaɗan. To shi yasa a nan za mu ga Ibn Taymiyyah ya ambaci cewa wali hadha la yujadu fi firaq al-umma akdhabu, la yujadu fi firaq al-umma min al-kadhib akthar mimma yujadu fihim. Shi yasa ba a taɓa samun wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin da suke dangantuwa da musulunci ba a tarihin wannan al'umma waɗanda suka kai ƙaryar rawafid, ba a samu ba. Bi khilafil khawarij, sabanin khawarijawa da bayanin su ya gabata, fa innahu la yurafu fihim man yakdhib, su a cikin su ba a san wanda suke yin ƙarya ba. Saboda me? Saboda su a gurin su saban Allah kafirci ne. Su khawarija in ka saba Allah, in ba a manta ba karatun da muka, in kai kabira ka kafirta. To kuma ƙarya kabira ce, ko ma a tsakaninka da ɗan uwanka kake magana da shi kai mai ƙarya ka kafirta, ballantana kai wa manzo Allah ƙarya a gunsu. Saboda kaga dole za a samu suna taka tsantsan wajen su faɗi abin da za su jingina wa annabi wanda bai faɗa ba. Saboda haka su a cikin su gaskiya tafi yawa akan aka hannu riga suka yi da khawarij da abin nan. Su waɗannan taƙiyya ita ce addinin su. Taƙiyya ka ɓoye wani abu a ranka kana bayyana mutane wani abu daban, amma a zuciyarka wani abu. In haka haɗu duk mu haɗu mu musulmi ne, duk mu haɗa kanmu haɗa kanmu. Kai kana Abubakar radiyallahu anhu, shi kuma a zuciya yana la'anahullah. Kana radiyallahu anhu, shi a ransa yana la'anahullah. Kaga ai wannan ba wanda za a ce za a samu haɗin kai tare da irin wannan aƙida ba. Dole mu tsaya anan saboda lokaci yayi. Sai sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.